Yanzu Matawalle shi a gwamna, shi Allah ya ba. Da ni da Yarima mu dawo don mashi biyayya. Yanda Yarima yake kiran cewa shi uba ne ga 'yan siyasan jihar Zamfara, haka yanzu Matawalle uba ne, ya ba Matawalle dama.
To amma ai uban ne kuma ko? Shi da ya ce uban ne kuma uban ne ko? Ko ba uban ba ne?
Ai ni ban ci maka ba uba ba ne, amma abun da uba shine ya ba katsalandan cikin harkar ɗayan shi.
Jama'a masu kallon mu kai tsaye a wannan tasha ta Dan Kullum Online TV mai watsa shirye-shiryenta ta kafar sadarwa ta Facebook da YouTube. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannun mu da sake kasancewa tare ku a cikin wani sabon shirin na Siyasa Rigar 'Yanci. Idan dai masu kallon mu kuna bibiyar mu a cikin wannan shirin. Shirin Siyasa Rigar 'Yanci shine ke tattauna kan abubuwan da suka shafi lamuran siyasar jihar Zamfara tare da yin fashin baki akan matsalolin. A wannan makon shirin Siyasa Rigar 'Yanci yana karɓar bakuncin Ambasada Bashir Isa Gusau, wani matashi ɗan gwagwarmaya. Masu kallon mu, sai ku biyo mu domin ku ga yadda wannan tattaunawar tamu za ta kasance. Kamar yadda na muku shimfiɗa ɓangare na farko na wannan shirin cewa a yau shirin Siyasa Rigar 'Yanci yana karɓar bakuncin Ambasada Bashir Isa Gusau, wani matashi ɗan gwagwarmaya da ke nan zaune a garin Gusau. A Bashir Isa, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Barka dai, Malam Ishaq.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Shin me ke tafe da kai cikin wannan shiri na Siyasa Rigar 'Yanci?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ambassador Bashir Isa Gusau, ni ɗan asalin garin Gusau ne. Yau na taho cikin wannan shiri naku domin in ɗan yi wasu ƙarin haske da jan hankali ga al'ummar Zamfara ta Central gabaki ɗaya. Na zo ne domin in yi kira kuma da roƙo ga wakilin da ke wakiltar mutanen Gusau da Tsafe, Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, domin ya hito ya nemi takarar sanata na Zamfara ta Tsakiya. Dalili kuwa shine mun zaɓe shi a 2019. Allah ya zo ya duk abin da ya yi, ya zamto cewa shine an wakilinmu na wannan yanki. Cikin abubuwan da ya yi nominating a majalisa, mun gani kwanakin baya wata ƙungiya ta Zamtraka ta yadda sakamakon 'yan majalisunmu na tarayya, tun daga sanatota da su House of Reps, shine wanda ya zo mutum na farko wurin yin abun da an ka zaɓe shi ya yi.
Shi Kabiru Mai Palace?
Shi Kabiru Ahmadu Mai Palace. To haka mu haka cancanta. Allah ya riga ya yi abun da ya yi a wurin tsohon sanatanmu na wannan yanki, yau shine an mataimakin gwamnan jihar Zamfara. To ko da yaushe mu 'yan Zamfara ta Tsakiya muna kallon wane ne zai zo ya wakilce mu, matashi ɗan uwanmu wanda yake iya kawo mana sauyi ga lamuran siyasa. Da haka tun lokacin da abin ya faru, na ga mutane da dama masu irin tunani na matasa da masu irin hankali na matasa muke ta kiraye-kirayen cewa wannan wakili namu na Gusau da Tsafe da ya fito ya wakilci Zamfara ta Tsakiya, domin Maru da Bungudu su ma su lasa roman mulkin dimokuraɗiyyar da mun ka lasa a wannan yanki namu.
Shi Kabiru Mai Palace da kake magana, wanda kake ta kiraye-kiraye da ya fito ya tsaya takarar sanata, ya yi shugabancin ɗan majalisa tarayya mai wakiltar Gusau da Tsafe.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma dukkanin shugaba ana so a ga abubuwan da zai yi ma al'umma.
Na'am.
Wasu suna ganin cewa Kabiru Mai Palace bai yi abubuwan da ya a zo a gani ba, har ku kuma kuka ganin cewa ya cancanta da ku yo kira gare shi ya zo ya zama sanata. Me a dalili?
A to, ka san kowane mutum yana da personal interest nashi. To mafi aksarin mutanen da kaji suna cewa wai bai yi abun da ya kamata ba, kawai abu ne wanda ya kasance ra'ayinsu ne. Amma in dai mutum ɗan Gusau da Tsafe ne, in dai mutum ɗan Gusau da Tsafe ne, ko da abun nan bai zo ga hannun shi ba, to ya zo ga wani ɗan uwan shi. Ni shahidi ne, ina iya baka misalai barkatai tun daga capital project da ya yi, da ababen hawa, da kai makarantu, da abubuwa da dai suka yi kama da irin waɗannan da yamma wannan yanki namu. Ban mancewa inda ya fara ƙaddamar da empowerment nashi, fadar mai martaba 'Yan Doton Tsafe, ga lokacin shi tsohon mataimakin gwamna shine gwamna ya tura ya wakilce shi a wannan tsari.
Inda na san an ba mata teloli, an ba maza mashina, wasu fridge fridge, wasu kuma an ba su tallafi na injinonin taliya da flowers da mai da dai da wani abu da ya kama da irin wannan. Idan muka dawo nan cikin garin Gusau, ban mancewa a nan anguwar Kantin Sauki akwai masu ɗinki da yawa yankin, wanda ya zo ya shirya wannan tsarin. Kowane shago aka bi su aka ba su teloli, tela ta zamani wadda ake cewa industara, wadda ke aiki da wutan NEPA aka ba su. Kuma daga cikin anguwar ya zakulo wasu mata ya ba su fridge fridge domin su yi sana'a. Ya zakulo wasu gidaje waɗanda masu gidajen, misali a ce ko ba sa raye ko irin kama da wani, ko dai gidaje na waɗanda za a ce ma, to ya za a cewa gajiyayyu ne haka, aka tallafa musu da abincin da za su ci na tsawon lokaci. Kuma da haka wasu daga cikinsu aka ɗauki jari aka ba su. Kaga wanga kamar ɓangare ne na empowerment da ke maka bayani. Ɓangare na capital project, duk wanda ya san anguwar Eco Road ta nan Premier Road, kowa ya san halin da wannan anguwa take na rashin hanyar bi. Amma yau cikin ikon Allah, wannan gadar da ka yankewa, shi wannan wakil namu na Gusau da Tsafe ya yi ƙoƙarin ganin an yi wannan gadar. Yau duk wanda unguwar Iko Road yau yana sa ma Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace albarka.
Bayan waɗannan capital project da kake magana da kuma empowerment, aikin akwai ayyuka da suka rataya ga gare shi a matsayin shi dan majalisa mai wakiltar Gusau da Tsafe, ayyuka da suka shafi samar wa matasa ayyukan yi. Al'ummar Gusau da Tsafe suna ta magana cewa yawanci yau babu mutum guda wanda za a cewa Kabiru Ahmadu Mai Palace ya ɗauka ya samar ma aiki, wanda a ce yana na yana aiki yana dogara da kai ne, sai dai yana ba su abubuwan hawa da abubuwan more rayuwa ne kawai, wanda abin da ake so a ga cewa kana gina mutum ya zama wata tsiya ko ya zama kai irin yadda ka kai. Me za ka ce game da wannan kiran da wannan hasashe da mutane ke ta yi, samar ma matasa ayyukan yi a gurabe da dama?
Shin salamu alaikum.
Mu yi magana.
Shin salamu alaikum. Ba aikin shi ba ne, amma bari in baka misali. Shin yanzu dan ya samar da aiki sai ya hito ya ga cewa ya samar da aiki? Ni na san waɗanda ya samu aikin sojoji. Dan ban san tambayar za ta biyo ta nan ba, da na zo maka da shaidoyi na waɗanda za ka gani. Amma da duk abun da ya kamata ya yi na ganin cewa matasa sun dogara da kansu, to ɗan majalisar tarayya ya yi.
To 'yan majalisu nawa a Najeriya, a tarayyar Najeriya, waɗanda suka fafutuka domin samun ma al'umman matasa ayyukan yi?
To su kuma sun yi yanda shi ya yi.
Ban gane abin da kake nufi ba.
To su sun empowerment ɗin da shi ya yi.
A to ai empowerment shi daban. Kowane dan majalisa akwai sector, ma'ana akwai inda yaka ganin cewa zai iya ɗauka, wanda kila ta nan zai samu abin da ya
Shin su yanzu waɗanda da na gaya cewa ya samu aikin soja, shin shi ba samar da aiki ba ne?
Samar da aiki. To amma ai ba ni
Ko kwanakin ga aka ji ko kwanakin ga ni na san wasu suna nan suna training na civil defense, wanda shi ne sila.
Ni ba ni ka cewa Ambassador, ni ba ni ka cewa
ba mu ce sai ya gani. Ni ke da zo da wannan tambayar.
To amma ni
To al'umma, ina so ku sani cewa samar da aiki ba aikin ɗan majalisar tarayya ba ne.
al'umma
Shi aikin shine yin doka kuma da sauran korafin al'umma da zuwa gaban majalisa a gabatar. Kuma kowa yake ɗan jihar Zamfara, duk wanda ke biye da lamuran 'yan majalisun tarayya ya tabbatar da cewa wani Kabiru Ahmadu Mai Palace ya yi wannan. Dan akwai issues na FCET da ma aka yi, wanda shine ɗan majalisa na farko jihar Zamfara wanda ya fara tashi ya gabatar da wannan ƙudurin gaban majalisar wakilai ta Najeriya.
Bari mu je mu sha ruwa sai mu dawo.
Masha Allah.
Masu kallon mu a kai tsaye, kuna kallon wannan shiri na Siyasa Rigar 'Yanci a wannan tasha ta Ɗan Kullum Online TV. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan muka dawo wannan shiri zai dora, a dakace mu. To barkanmu da dawowa. Ambassador, a kwanakin baya tsohon gwamnan jihar Zamfara na farar hula na farko, sannan tsohon sanata, wato Alhaji Ahmad Sani Yariman Bakura, an ji yana faɗa cewa kujerar sanata wane ga wanda an ka ayyana zai samu kujerar sanata a rantar, wanda shi ba a ji an kira sunan Kabiru Mai Palace ba, amma ku kuma kuna ta kira cewa shi Kabiru Mai Palace ya hito domin tsayawa wannan takara. Kar ya ka kallon wannan al'amari?
To assalamu alaikum.
Ai ka yi sallama tun farko.
Ina kallon wannan lamari ne kamar wanda shi kan gwada cewa ya fito tsohon gwamna Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura da ya koma gehe ya zura mana mu 'yan Central ido. Mu muke zaune cikin Central, mu muka san me an buƙatar mu. Da lokacin da ɗan majalisa na Bakura ya rasu, da ni ne gwamna Matawalle, da ni zan ba ɗan ciki na damar da zai wakilci wancan yankin.
Ɗan cikin ka?
Ya, amma Yarima ya zo duk abun da ya yi aka ba yaron shi.
Ba wannan ka ba.
Mun goyi Tsaya ka ji, ai akwai abun da nika so in kawo maka ne. Ba wanda ya kalubaci saboda yanki ne na Bakura. Amma nan yankin na Zamfara Central, mu a 'yan Central, kai ni da Yarima zai ji shawara ta, da ya koma gida ya kwanta ya huta. Bari in baka misali, Kwara, Saraki da shi da Yarima sun kai zamanin mulki ɗaya, ba ruwan shi da siyasa ta jiha, ya koma ta ƙasa ya zaman shi. Irin su Jigawa, Turaki, irin su Naija, Kure, irin nan Sokoto, Bafarawa kwanakin baya kaji ya haito ya ba da sanarwar cewa shi lamura na siyasa ya aje, amma duk inda aka nemi shawara a matsayin shi na tsohon gwamnan Sokoto zai hito ya yi.
To amma
To akwai ire-iren su waɗanda ya kamata a ce shi ya koma, wanda shi ya yi gwamna shekara 8, ya yi sanata shekara 12. Idan ka bincika duk cikin waɗannan da na lissaho maka, ba wanda ya yi wannan. To me ya kamata ya yi? Ya ce shi uba ne ga siyasa, da haka ina ba shi shawara a matsayin shi na uba ya koma gida ya zauna, a isko shi gida a nemi shawara. Amma wanga sha'ani na Central, mu a 'yan Central mu muka san mi an buƙatar mu.
To wanga Shawarar da ya bayar ba gida an ka isko shi ba, ko ku gidan gwamnati ko ku wani wuri kaga ya ce ya ba da wanga shawarar?
To ai mu wayan ga 'yan Central ne mu. Mu ya kamata a ce mu zauna mu yi shawara, mu ga cewa ga wanda ya kamata a ce ya zo ya wakilce mu. Amma a matsayinka na tsohon gwamna, kuma kai da ba ɗan yankin mu ba, ka koma yankin ku na can, duk abin da kai ba ruwan mu, ba abun da ya sha muna kai.
Ana wa cewa Yarima uba ne ga siyasar jihar Zamfara. Kai kuma kana ƙoƙarin ka aje shi.
To a matsayin shi na to A matsayin shi na uba, me ya kamata ya yi? Sai ya koma gehe, sai ya jira kai tsawa ka jiha.
To ba ha ganin mutane ɗaya, ambasada?
Na'am.
A matsayin ya koma gehe, ba ha ganin so tari so da yawa za ka ga jagoranci yana buƙatar a ce wanda tsofaffi da suka taso suna ɗan taimakawa wurin shawarwari da ba da shawarwari da za a tafiyar da lamurra?
Shin yanzu Kwara da sun ka ci gaba, dan shi tsohon gwamna su bai sa baki ba ne? Haka ne, yana gehe, shawara ce yake bayarwa. Duk abin da Sokoto suka zama yau, duk tsohon gwamnoninsu suna koma gehe ne suna kallo, aka nemi su shawara su ma nema. Shin shi a tsohon gwamna na farko jihar Zamfara? Akwai shi, akwai Mamuda, akwai tsohon gwamna wanda ya wuce ba da jimawa ba, amma sun koma gehe. Idan an nemi shawarwarinsu suna hitowa su bayar, ko a bayyane ko a asirce. To ina ba shi shawara, shi ma haka ya kamata ya yi. Yanzu Matawalle shi a gwamna, shi Allah ya ba. Da ni da Yarima mu dawo don mashi biyayya. Yanda Yarima yake kiran cewa shi uba ne ga 'yan siyasan jihar Zamfara, haka yanzu Matawalle uba ne, ya ba Matawalle dama.
To amma ai uban ne kuma ko? Shi da ya ce uban ne kuma uban ne ko? Ko ba uban ba ne?
Ai ni ban ci maka ba uba ba ne, amma abun da uba shine ya ba katsalandan cikin harkar ɗayan shi.
A kana ganin ba sai an tambaye shi ba ko yana shigowa ya ce wani abu?
To yawa To yanzu in yana gida zaune an ka isko shi an ka tambaye shi cewa mi a shawara. Kaga kamar yadda ya hito ya ce shi ya shawarci Matawalle da a mai da Sanata Hassan Nasiha mataimakin gwamna. To in ni ne gwamna, zan ce na gode da wagga shawara, amma magana ka ce mun wai in tserewa ne, shi abu bai taso ba. A to ina magana taso. To na gode kun mun ni kenan, na ji daɗin wannan shawarar da ya bayar na a mai da Nasiha mataimakin gwamna. To yanzu da ni a gwamna, kujerar Zamfara Central House of Reps, Gusau ta ɗaya, Allah ka ji kan marigayi Baba Ibrahim na Idda.
Amin.
Wayan ga kujerun guda uku da na samu dama, zan yi wani abu kwara guda.
Mina ne za ka yi?
Ga mai palace na gwada shi.
Dan shi yana mai gidanka, shi ne ka kawo shi na farko.
Ni ban zo nan wai dai in yi wani abu ba, amma dai an gwada shi Gusau da Tsafe, an ga irin abun da ya yi. Sai shi to kai taho ka je sanata. Ce mun saura ina?
Saura ina?
Tsafe da Gusau, Gusau ta ɗai. Sai in duba cikin kwamishinona ko SA ko DG da ni ba dama, su wane ne suka dama dawo da hannun dama?
Su dama su sha da dama.
Sai in kira su in ce kai taho ka je nan, kai taho ka je nan. Yanzu misali irin Rabi'u Garba, Irin yanzu Shehu Dan Fulani, sai in kira, sai in auna su, in auna su saman ma'auni, in ga shin wa ya kamanta abun da ya kamata. In ce to kai ta Gusau da Tsafe, kai kuma zo ka je Gusau ta ɗai. Na san ƙoƙarin da suke yi, zama Gusau ta ɗai ba zai ishe su ba, zai ba su damar da za su yi abun da ya kamata ba. To ni ko duk wani taimako da suka nema na kuɗi, na lokaci, in ba su domin su riƙe man wannan yanki.
Ambasada, ba mu da lokaci.
Na'am.
Daga ƙarshe, a taƙaice, menene fata alheri ka ga al'ummar Gusau da Tsafe?
Na'am. A'a, ka ce man Zamfara Central.
To, Zamfara Central.
Saboda ni na fara yaƙi.
Tun yanzu? To ai Ba a fara siyasar ba.
Na je Maru shekaran jiya. A ina neman matasa.
I, amma tsaya, ambassador.
Matasa 'yan uwanmu nika zuwa ina nema, ina zama da su.
Ai, ba a fara siyasar ba tukuna, balle ka ce ka fara A to ai yaƙin sunkuru wannan ya danganta daga
To sai a ce ba a yaƙin sunkuru. Ka san mun muna yaƙin ƙarƙashin ƙasa tuntuni. To shi ne fara.
Yanzu muna magana Ai ba a buɗe fara siyasar ba.
To assalamu alaikum 'yan uwana 'yan Zamfara ta Tsakiya. Ina kira gare ku da ku goyi baya na, ku goyi bayan ɗan majalisar tarayya da ke wakiltar ƙananan hukumomin Gusau da Tsafe zuwa wani mataki na gaba. Domin mun ga abun da ya yi, mun ga ƙoƙarin da ya muna, muna fata ya yi muna abu wanda ya wuce wannan. Idan ya samu dama, ku al'ummar da Bungudu da ba ku taɓa lasa roman mulkin dimokuraɗiyya na irin waɗannan wakilai ba, za ku shigo cikin tsarin da mu muke da shiya, wanda insha Allahu Rabbi za mu ce gwamma da aka yi. Ina roƙon Allah, wannan jiha tamu, Allah ka ba mu zaman lafiya.
Amin.
Ya Allah, gwamnan mu Matawalle, Allah ka sa ya maimaita, Allah ka tsare mu da shi, Allah ka saito da hankalin shi akan matsalolin jihar Zamfara.
To.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Ba ambasada, mun gode da ka samu shigowa cikin wannan shiri.
Ya, na gode sosai. Masha Allah.
Masu kallon mu, kun dai gaya da wannan tattaunawar tamu ta kasance tare da Bashir, ambasada Bashir Isa Gusau, wani matashi ɗan gwagwarmaya da ke nan zaune a garin Gusau. Wannan shiri na Siyasa Rigar 'Yanci na wannan tasha ta Ɗan Kullum Online TV ba a shirya shi ba don cin mutuncin wani ko wata ba. A'a, mun shirya wannan shiri ne domin faɗakarwa da ilmantarwa, musamman kan abubuwan da suka shafi siyasar jihar Zamfara da ma ta ƙasa baki ɗaya. A madadin waɗanda suka taimaka mani wannan shiri ya zo muku yadda yake a cikin wayoyinku, ni da na shirya na gabatar, Ishaq Muhammad Tukur Ɗan Kullum Gusau, nake cewa ku tare mu a wani makon. Na bar ku lafiya.